Bai iya towa gaban Annabi haka ba, sai ya durƙusa, sai Annabi ga daga nan gefensa akwai fuka-fukai ina rarrafe a kansu. Sai da izo jingina kafarsa da kafar manzo Allah. Allah ya ce a gaida kai, wane ne kai? Ce Azra'ilu ne. Me ka zo? Ya ce a na zo ne in kama ziyara. Da aka yi jim kaɗan, ya ce kuma da abin. Ya yi ladabi ko bai ladabi ba? Kaga ya ladabi. Kaga ba kai tsaye ce na zo in ɗaure, a'a, na zo ziyara ne. Aka yi jim kaɗan, ce da mai kuma? Ce a da kuma abin dai. Kaga Annabi kuma dama ya san abin. Sai ce to kai aikinka. Sai ga Jibril ya zo ya gaya manzan Allah wasu kalmomi. Annabi sai ce Aliyu, ce zo Aliyu, zan wafati yau. Wace rana? Ya ce yau Asabar. Ya ce yau Asabar? Ya ce eh. Gobe ba? Ya ce Lahadi. Jiba? Litinin. Ce ita ta kani ta za ta ɗauke ni Litinin, zan hijira dan in koma ga Ubangiji na. Sai da Ali zai kuka, Annabi janyo wani sai ce Aliyu, in na yi wafati kai kaɗai za ka wanke ni, amma Falalu ɗan Abbas da Kusamu ɗan Abbas da Abbas, wa'annan su riƙe ni, ka wanke nan, ka wanke nan. Aliyu, in rai ya rabu da jiki sai yadda aka sarrafa mai jikin ki kula da maura Rasulullahi da haula su zuba ma ruwa. Idan Hassan da Husaini da Fadima sun zo za su wanke ni, Aliyu ka kana su. Aliyu, ka wanke ni, kai idraji na da likafani guda uku maimakon guda biyar da ake sa shi, uku ce a mas. Sai ka ɗora ni akan gado, ka saki labuna, za ku ga labunan iska ta kaɗa falau falau falau, ganyen bishiyar Madina ina girgiza. In kun ga wannan duk ku ja da baya ku yi shiru. Ya Rasula, me ke? Nace Allah ne zai sauko daga sama ya shigo nan ɗakin ya min sallah, shi zai fara min sallah, dan Allah ya nuna mutane kadarin Annabi Muhammad. Duk wanda ya alwala gaban Allah muke zuwa mu tsaya, shi kuma Allah zai zo yi sallah ga bawansa Annabi Muhammad. Ahlus sifa suka ce su ba ma sallah ba, ya za a yi sallah? Shi Allah idan ya zo ta gaba zai zo ba shi da gaba, ko ta baya zai zo ba shi da baya, da dama zai zo bai dama, ko hagu ba shi da ita, ba shi da kafa, ba shi da kai. Kuma idan ya zo sunansa Allah zai kama ya sallah ko sunan Annabi zai kama ya sallah? Kuma in ya sallah mai manzan Allah? Ka ji wata gwayan maganganun da suka ninka manzan Allah. Aka ce kawai Allah ya girmama Annabi Muhammad. A ce dai kai da ake tsaya gaban kai kuma ka zo ka tsaya gaban bawanka, kaka girman ba ƙarami ba ne. Shi sa ba a samu wani malami da ya rawaito a sallar manzo Allah ga liman ba. Da aka yi haka din duk abu ta faru, aka zo za a yi sallah, sai aka ce to wayya za a yi masa ne? Shi gashi ba a saka shi a kabarin ba. Duk wanda ya kamo sai a ce kai annabin za ka sa a ci, to ka saka shi, sai ka ajiye ka koma can ka fashe da kuka, aikin ya fi ƙarfin kanka. Gashi akan gado za a yi sallah, sai aka ce ya za a ma? Sai Aliyu ce kawai a bar shi a nan a yi sallas. Waye liman? Sai dai Ali ce Allahu ne ya limancin sa, ya tafi, kowa ya sallarsa. Ba a samu limamin da ya shige gaban Annabi haka ya masalla, babu shi sai Allahu. Kuma Annabi sai aka yi makawanya a sallarsa, ƙawanya. Ka san dai ƙawanya, an manta ma nan ce Ka'aba, ina ruwansu da Ka'aba? Ga Ka'aba, ga alƙibla, Annabi Muhammadu. Wallahi sun manta ma da wancan ce alƙibla, shi kadai ake kallo. Aka yi ƙawanya, aka yi ƙawanya, kafirai suka koma guɗe suka shiru suna kuka, saboda in ɗaya ce kwas wa'annan sabon inda suka cika ba ai mutuwa za a yi ba ƙarama ba. Wani ce to wai in an zo yin sallar ya za a gaya Annabi? Za a ce masa Allahumma a gafirhu ne ko Fatiha za a karanta da qul huwallahu, ko ya za a yi? So wani sabo ya zo kusa da Sayyidi Ali sai ya ce Allahumma aga, sai Ali doda bakin sa ya ce laifin me ya tabe ma? Ya ce babu. Ya ce wa karanta inna fatahana laka fathan mubina li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akkara wa yatimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuruka Allahu nasaran. Wajen Allah ce in ma da laifin babu na gaba na baya na tsakiya, zaka zo gaban mu kai kadai ne baka da laifi, ba a gafiru zaka ce masa ba. Sai aka shiru, aka ce me za a ce? Sai wani gwada ya ce Allah dan wannan bawan naka jagora, Allah ka sa in cika da imani. Sai Ali ma haka ya kalle shi. Wani ce Allah dan wannan ka bani aljanna, shi ma Ali ya masa haka. Sai Ali sun ku ya kasa kawai. To sai aka gano kwanar da za a yi wa Annabi. Da shi annabin kace Allah ma a gafiru, to me zai gafarta? Gafartacce da shi manzo Allah. Shi sa kuma duk abin da zaka roƙa wa Annabi, me zaka iya roƙon masa? Ya gama cika tsartsar. Sai na Umar umara za shi, manzo Allah ce Umar, in ka je kakka manta da ni, kai mun addu'a. Ce ya Rasulullah, in na je ba zan kai na addu'a ba, kai zan farewa. Sai da ya je umaras inda ake nemo gafara, sai ki nemo Annabi. Ƙarshen mu'amala da ya dawo, Annabi ya Umar ka dace? Ya Rasulullah, kai mun addu'a, wallahi ban yi ba.
Ice saboda me? Ce inda ake nemo gafara ne ya Rasulullah, kai an gafarta maka. Inda ake roƙon aljanna kai ka bantawa, in ce a baka? To in ce me? Kai ka ba a bakinka na ji aljanna ta, ni kuma in ce kai ma a baka aljanna, ai ba zan iya ba. Annabi ya shiru, gashi a zaune. To kaga a nan in ka duba ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi a cike yake tsartsar. Allah ya nuna girmamawa da karamtawa ta Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ƙarshen mu'amala a wannan hijabi, a kashe Jibrilu, a kashe Mika'ilu, a zo kan Israfilu. Tun da Allah ya kirkire har yanzu a haka yake, haka a haka yake Israfilu har yanzu. Zai busa uku kai ɗaya a gigice a ɗimoce. Ya ayyuwan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Yawma menene tarawnaha tadhalu kullu mudri'atin amma aba'at wa tada'u zata hamlin hamlaha wa tara nasu sukara wa ma hum bi sukara walakin azaballahi shadid. Allah ka tsare mu. In ba Allah ne ya faɗi wannan ba za a yadda a ce in aka yi busan mai ciki zai ƙasa ya ja mahaifar ya tsinka ita ta nan, in yana a guje da furfura zai dawo. Yawma yaj'alul wulidani shiba. Allah ce ita ce ranar da ɗan jinjiri za mu dasa ma furfura saboda bala'in ranar. Ice mai shayarwa ga sai tana sha da ana busa sai ta cillar da shi, in yana a guje ita da shi da shi kenan. Don ba Allah ne faɗa baya yace wata ran nasu sukara, za ga mutane suna ta maye saboda bala'i da musiba. Wa ma hum bi sukara, Allah ce ba maye suka sha ba, ba giya ba komai, walakin na azaban lahi shadid. Azaba Allah ce ta tsananta akan kowa. Ta biyu kowa zai mutu, ta uku ce za a tashi. To sai Azra'ilu ya ce Israfil, Allah ya ce za a kashe ka. Sai ya ce ba ka gani ƙaho bani yawan, ka san kowa ba ya san mutuwa fa. Da Allah ya ce ka saki ƙahon, duk wasu arwahu suna jiki, i saki ƙahon, ƙaho daren ko motsi bai ba, i mutu. Sai Allah ya ce Azra'il saurawa? Ya ce ya Rabbi, saura bawanka kaskantacce mara komai. Wai shi kenan fa, shi ma ta zo kunsa, ka san manya ne, ta zo kansa shi ma, ba ni da komai, ba ni da kaza. Sai Allah ya ce Azra'ilu, alam tasma'a maqalati kullu nafsin za'iqatul maut? Baka ji magana ta ba ne? Duk mai sai na ɗanɗana masa mutuwa. Ɗauki ran kanka da kanka kai ma yau. Ya ɗauko mutuwa haka ya kara ta, ta ɗan zuƙe shi sai ya sake ta. Sarki ya tabbata gare ka Allah. Allah fa duk na kashe annaba. Sai Allah ya ce to kai ma kashe kanka. Ya kuma kara ya sake ta, Allah na kashe mala'iku, ce kai ma kashe kanka. Ya ta faɗa halittun da ya kashe, Allah umarnin ka nabi, ce to kai ma kashe kanka, mun umarni na ne. Ƙarshe ya kasa, sai Allah ne zai karɓi mutuwa isa ma ya kashe shi. Duniya shiru. Sai Allah wannan samar ya kara mutuwa ta, ya kara dararam ta zubo ƙasa.